Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna 'Yar Fari na marubuciya Zainab Bawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda miƙewa ta yi ta ce, "Ka yi bacci to ka huta." Girgiza kansa ya yi, ita kuma ta fice, ya mai da kansa filo, amma ba wai don baccin zai yi ba. Cikin 2 weeks da suka gabata baby sister ta takura musu baki ɗaya, ta hana kowa sukuni. Damuwarta ɗaya shine a kai ta Naija. Tun suna biye ta har sun bar ta sun share ta, babu mai kula ta. Abdul kuwa tunda baby sister ta tashi ta saka shi a gaba, kullum da ciwon kai yake wuni. Yau kam ciwon kan ya fi na kullum. Don haka Umma ta ba shi maganin ciwon kai, ta ce ta zuba masa abinci idan za ta kai masa, domin ta san halin Abdul. Idan za su shekara ana ba shi magani ba zai sha ba. Miƙewa baby sister ta yi domin ta kai wa Abdul abinci. Kallonta Ummi ta ce, "Mama na, don Allah kada ki masa wata magana, ki ajiye kawai ki fito, kin san yadda magana ke sanya shi ciwon kai." "Na sani Ummi, ni ma ai ba zan yi masa ba tunda na ga ba lafiya ne da shi ba." Har za ta juya Umma ta ce, "Miƙe min ƙafata kafin ki tafi." Cikin tausayawa mahaifiyarta ta nufe ta don gyara mata ƙafafuwanta. Yau 2 days kenan da suka tashi. Ummi ko nan da can ba ta iya motsawa. "La baby sister, kin ga na manta, ungo maganinsa, sanya masa cikin abincin kawai, domin idan shi ne fa ba zai sha ba. Sai dai ya yi ta zama da ciwo. Sannan kuma kada ki yi ya sani, domin idan ya sani ba zai ci ba, ki tabbatar bai sani ba." "Haba Ummi, a idonsa zan zuba da zai gani?" "A'a. A'a to, na sani ne." Komawa Abba ya yi domin ya zo zai shiga ne ya tsinci Ummi tana faɗin, "Kuma kada ki yi ya sani, domin idan ya sani ba zai ci ba, ki tabbatar bai sani ba." Haka kawai bai san dalili ba shakku ya ɗarsu a ransa. Hakan ne dalilin juyawarsa. Ita kuwa baby sister ko da ta fito bata gan shi ba, don haka kicin ta nufa. Ta zuba wa Abdul abinci mai ɗumi sannan ta kai masa. Dining Abba ya nufa domin cin abinci, domin yanzu ya san ranar girkinta, sai dai ya samu abincin kawai a kan dining. Shi yanzu 4 days kenan ma bai sanya ta a idanuwansa ba. Abincin ya fara ci cikin nutsuwa, bai kai five spoon ba ya ji kamar wani abun a wuyansa. Zuwa wani lokaci abin ya fara tsananta har izuwa cikinsa. Daidai faɗuwar da ya yi warwas daidai fitowar Abdul, domin kansa ya ɗan sake shi. Ko abincin da baby sister ta kawo masa bai ci ba ya miƙe ya fita. Ashe fitarsa mai amfani ce. Da sauri ya nufi mahaifinsa, bai yi wata wata ba ya sure shi duk da nauyinsa da ke yanzu Abba ya ɗan yi ƙiba har da ɗan tumbi. Asibitin ya wuce da shi kai tsaye. Yana zuwa kuwa likitoci suka rufu a kansa, da ƙyar suka yi nasarar cetonsa. Wani daga cikin likitocin ya zo yana yi wa Abdul bayani akan abin da ya faru. Miƙewa Abdul ya daga zaunen da yake ya furta kalmar guba. "Poison kake nufi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Lokaci ɗaya hankalinsa ya tashi, cikin kiɗima yake tambayar ya jikin abban nasa. Kwantar masa da hankali suke yi suna faɗin jikin da sauƙi yanzu, har ya samu bacci. Haka Abdul ya yi ta zama a asibitin ba tare da ya koma gida ya faɗa ba, domin bai ga amfanin hakan ba. Yana ganin kamar zai ɗaga wa mutane hankali ne kawai, zai bari ya ga abin da Allah zai yi. Abba bai farfaɗo ba har dare, sai cikin dare ya farka da wani irin tari sosai. Abdul ya tsorata da tarin. Ya kira doctor akan ya duba shi. Allurar bacci suka yi masa ya sake komawa. Wannan karan ba shi ya farka ba sai asubahi. Amma bai farfaɗo cikin hayyacinsa ba domin Abdul yana sallah akan sallaya. Abinsa. Da kallo kawai yake yi ta ko'ina yake bi da kallo, sai zuwa safiya tunaninsa ya dawo. Yana kallon sa kwance gadon asibiti ya fara kalle-kalle. Abdul ya gani zaune a gefe. "Abdul," Abba ya kira sunansa. Jin muryar mahaifinsa ya tabbatar masa da ya dawo hayyacinsa. "Me ya kawo ni asibiti?" Ya tambaya. "Ba ka da lafiya ne Abba, me ya same ni?" "Ni ma Abba ban sani ba, na fito daga ɗaki na ga faɗuwarka daga dining, to menene likitocin suka ce yana damuna?" Kamar ba zai faɗa ba sai kuma ya ga rashin amfanin hakan, domin idan mataki ne ya kamata a ɗauka. Ko shi ba zai bar wannan ya yi poisoning mahaifinsa ya sha ƙalau ba. "Ya kai shiru Abdul?" Abba ya tambaya. "Abba, sun ce poison ɗinka aka yi." "Mene?" Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maganganun Umma ne suka fara dawo masa da ta ce, "Sannan kuma kada ki yi ya sani, domin idan ya sani ba zai ci ba. Ki tabbatar bai sani ba." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya ƙara maimaitawa, yanzu za a haɗa baki da baby sister a kashe shi kenan, ‘yarsa ta cikinsa? Kai ina, bai yarda Ummi za ta iya aikata hakan ba. Da sake, Ummi mai sonsa da ƙaunarsa, daram gabansa ya faɗi da ya tuno maganar Ummi da ta ce sai dai kai ka mutu amma ba ni na mutu ba. Ido ya rufe, hawaye yana sauka akan fuskarsa, bai taɓa zaton soyayya za ta dawo ƙiyayya ba kamar hakan. Har ya zamana ana neman ɗaukar rai, to amma yaushe Safiya ta dawo haka? Tabbas ta furta cewa idan ya matsa akan maganar auren Abdul da Hamida, komai za ta iya aikatawa. Abdul wanda ya tsaya yana duban mahaifinsa, tsantsar tausayinsa ya kama shi, duk da bai san me yake tunani ba. Murda ƙofa aka yi, da sauri Abdul ya juya don duban ƙofar. Hafiza ce ta shigo tare da Hamida, da gudu ta zube jikin Abba tana rusa kuka. Shi kuwa Abdul sauri ya fice daga ɗakin. Abdul yana fita bai tsaya ko ina ba sai cikin motarsa, shi kwata-kwata bai yarda da Hafiza ba. Ya san da hannunta a wannan lamarin. Idan kuma babu hannunta, yaya aka yi ta san cewa Abba yana asibiti? Ya ja tsaki bayan tunawa da ya cewa za ta iya zuwa asibiti neman sa. A sanar da ita cewa yana kwance bai da lafiya. Ya ja tsaki ya ja motarsa, bai tsaya ko ina ba sai gida. Ko da ya je bai faɗa wa Ummi abin da yake faruwa ba. Domin ya san yanzu za ta iya ɗaga hankalinta sosai, kuma gashi ita ma ba cikakkiyar lafiya ne da ita ba. Baby sister ya kira ya ce ta dafa wa Abba abinci zai kai masa asibiti. Brother, Abba ya kuma asibiti zai ci abinci, ba zai dawo gida ba kenan? Baby sister ta tambaye shi, i ba zai dawo ba, ki yi sauri ki yi abin da na sanya ki. Miƙewa ta cikin ƙanƙanin lokaci ta haɗa komai ta bashi food flask ɗin. Shi kuwa dama kafin ta gama haɗa komai ya yi wanka ya shirya. Kai tsaye asibitin ya nufa domin kai wa mahaifinsa abinci. Bayan fitarsa daga ɗakin, kallon Hafiza Abba yake yi da mamaki, duk da ya san bai farfaɗo ba sai asubahi. Ya tabbata Abdul ba zai faɗa wa Hafiza cewa yana asibiti ba, domin ya san idan da wanda ya tsani Hafiza bayan Abdul yake. Ya aka yi kika san ina asibiti? Shi ne tambayar da ya fara jefo mata. Ɗagowa ta yi cikin murya irin ta tsaffin munafukai ta fara magana. Dama na damu saboda ban ganka ba jiya, gabaki ɗaya jikina yana ta bani ba lafiya ba. Na neme ka waya ba a ɗauka ba, yau da safe na fito kawai na ji Safiya ita da ‘yarta Asma'u suna faɗin cewa yanzu sun san a ko'ina kake ka mutu, domin sun sanya maka guba cikin abinci. Gara ka mutu su huta. Ita kuma Safiya tana faɗin tunda ka furta cewa ɗanta zai auri Hamida, gara ta kashe ka kafin ta ga auren. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne abin da Abba yake nanatawa. Cikin zuciyarsa yana jin zafi da kuma ƙuna, wato yanzu Safiya domin ya ce ɗanta zai auri Hamida shi ne take ƙoƙarin kashe shi. Muryar Hafiza ya tsinta tana faɗin, don Allah ka bar wannan zancen, kada ka ƙara zancen haɗa wannan aure. Rayuwarka ta fi min komai amfani, ka ji? Sannan wannan yaron ta Abdul ɗin ka ja baya da shi, shi ma za a iya haɗa baki da shi a zuba maka wani abin. Duk waɗannan maganganun da Hafiza take yi a kan ya faranta masa rai, sai yake jin ɗaci cikin zuciyarsa. Ji yake yi maganganunta suna saukar masa kamar garwashi don zafinsa. Ba ta da wani magana da za ta faɗa ya faranta masa rai, domin ita ba yarda ya yi da ita ba. Idan Ummi wacce take tare da shi tsawon shekaru take da zuri'a da shi za ta nemi rayuwarsa, wace ce ba za ta nemi rayuwarsa ba? Tsawa ya daka mata yana faɗin, fice ku bani waje. Ta ɗago za ta yi magana ya ce mata, fice na ce tun kafin na ɗauki mummunan mataki. Sannan kuma idan kina rashin mutuncin ki kika ƙara sanya min Abdul a ciki, zan nuna miki matsayinsa a wajena. Na yarda idan aka ce kowa zai cuce ni, amma ban da Abdul. Ficewa ta yi daga ɗakin jikinta yana rawa, bin bayanta Hamida ta tana fita ta tsaya bakin ƙofa tana faɗin, Hamida, ki duba rashin mutuncin da wannan mutumin zai yi min. Lallai ka taki babban sa'a domin wannan karan na sanya maka ba domin ka mutu ba ne, amma kuma ka jira wani lokacin. Ƙwafa ta ce, Hamida zo mu tafi, ba zai ƙara kallon ƙafata a cikin wannan wajen ba. Fitar Abdul daga gida kenan su kuma suka shigo. Ko da Abdul ya shiga da abincin cikin asibitin, hana shi shiga da shi ɗakin aka yi, domin kuwa dama patient ba a kai musu abinci sai dai daga asibitin a ba su. Shi ya zauna wajen Abba har izuwa dare. Shi kuwa Abba tausayin Abdul yake ji idan ya san cewa mahaifiyarsa ce ta aikata wannan abin, bai san wani irin hali zai shiga ba. Kwana Abba 3 a asibiti babu Ummi babu baby sister, haka ya ƙara tabbatar masa abin da yake zargi. Shi kuwa Abdul ya ƙi faɗa musu domin bai san tashin hankali da kuma rikici. Domin ya san idan ya sanar musu za su iya tada rikici da kuma hankali. Ita ma Hafiza ba ta ƙara dawowa ba domin tana son ta nuna masa laifin da ya yi mata.
Ummi kuwa a nata wajen bata nemi Abba ba, domin dama ta san idan ya ga dama yakan fi haka bai neme ta ba. Sai da Abba ya kwana 5 sannan aka yi discharging nasa. Bayan ya koma gida, wanka kawai ya yi, ya ce wa Abdul ya shiga ɗakin umminsa ya sanar mata cewa yana neman ta. Shiga Abdul ya yi sanarwa umminsa akan Abba yana son ganin ta a falo. Bata ɗauka da wata manufa ba, don haka ta ɗauki stick ɗin da take dogarawa da shi ta dogara har izuwa falo. Daga ta ɗan ɓata lokaci wajen zuwa ya sanya ko da ta zo ta samu Hafiza da yaran tare da Abdul da kuma duka yaran Ummi a wajen. Baby sister ita ma da ke tana falo abbanta ya ce ta zo ta zauna. Da farko Abba ya fara da sallama, sannan ya ce Abdul ya buɗe masa da addu'a. Abdul kuwa ya buɗe da addu'a. Kallon Ummi Abba yana jin zafi cikin ransa, zuciyarsa tana son nusar da shi akan ba ita ce ta aikata ba. Amma kuma duk wani dalili ya nuna cewa ita ce ta aikata. Safiya, ya kira sunan Ummi. Cikin sanyayyiyar murya, "Na'am Ummi," ta amsa tana kallon su domin ta zaƙu ta ji menene dalilin da yasa aka yi wannan taron. Menene dalilin da yasa ke da ‘yarki ba ku zo duba ni a asibiti ba? Cikin rashin fahimta ta ce, "Asibiti kuma?" Abdul ya saurin karɓe zancen da faɗin, "Abba, ban faɗa mata ba domin lokacin ba ta da lafiya." Ka yi shiru kawai Abdul, mahaifiyarka ta fi ka sanin bani da lafiya. Ta kuma fi mu sanin dalilin rashin lafiyar. Kamar yaya? Abdul ya tambaya. Abdul, na san wannan zancen zai yi maka zafi sosai kuma ban san ta yadda za ka ɗauki wannan zancen ba, sai dai ka yi haƙuri. Ummanka ita ce ta yi poisoning ɗina. Miƙewa Abdul yana faɗin, "Haba Abba, ka san me kake faɗa kuwa? Cikin wannan duniya akwai wanda ya kai Ummi son ka bayan Hajiya? Haba Abba, idan ma faɗa maka aka yi wannan zancen ka tsaya ka yi tunani mana. Wurin Ummi ya nufa yana faɗin, "Ummi, kin ji abin da Abba yake faɗa? Ummi, don Allah ki faɗa masa gaskiya. Ummi, don Allah ki kare kanki daga wannan zargin." Maganar Abba ta doki Ummi sosai cikin zuciyarta, amma kuma yadda ta ga ya hau kan wannan maganar ya zauna, ba ta da alamun kare kanta. Kai ko da tana da su a wannan lokacin ba za ta kare ba, saboda Abba ya fi kowa sanin halayyarta. Shi ya kamata ya ba da labarin halinta. Shi ne ya kamata ya san cewa za ta iya aikata kisa ko kuma akasin haka. Balle kuma kisan ma a kansa. Ko ɗan ɓera ba za ta iya kashewa ba, balle kuma mutum. Mutum ɗin ma shi mijinta wanda take jin ƙaunarsa fiye da komai a cikin zuciyarta. Ummi, magana fa nake yi miki. Ki kare kanki please. Murmushi ta ce, "Abdul, menene abin kare kai kuma? Komai Allah ya yi mai kyau ne." Harzuƙa sosai Abba ya yi ganin Ummi ta ƙi yarda ta faɗi wata kalma. Juyawa ya wajen baby sister ya ce, "Ke kuma Asma'u, tunda za a iya haɗa baki da ke a kashe ubanki, za ki iya yin komai ma. Babu abin da zan ce miki sai dai ki je, duniya ce ga ki ga ita. Baby sister kuka ta fara sosai jin irin sharrin da aka ƙaƙaba musu wanda ba su da masaniya a kai. Haushin kukan da take yi Ummi ta ji akan me za ta yi kuka. Lallai ita kam yanzu za ta yi alƙawarin daina kuka a rayuwarta. Abba ya maida kallonsa akan Ummi ya ce, "Safiya, ba abin da zan ce miki sai dai za ki ga abin da kika shuka. A asibiti sun nemi kama wanda ya yi wannan aikin. Wanda ya yi wannan aika-aikar na hana domin na san daga gidana ne. Ba zan ji daɗi a ce kina matsayin matata kin wulaƙanta ba. Ummi ganin abin take yi kamar almara. Wato shi fa Abba tsakaninsa da Allah ya gama yarda kenan. Tallabe haɓarta ta ce, "Ayya, ai da baka hana su ba. Mai lafiya, mai laifi ai ya kamata a yi masa hukunci." Wannan magana da Ummi ta yi ba ƙaramin ɗagawa Abba hankali ya yi ba, wato ita bata saduda ba, ba kuma ta yi nadama ko da na sani ba. Kuka Hafiza ta sanya tana faɗin, "Ke kuwa Safiya, me ya tare miki haka da kike son kashe shi? Wannan abu bai yi daɗi ba, ka gani fa ko saduda ba ta yi ba, dama ka bari hukuma ta ɗauki mataki domin ba a san menene zai faru kuma a gaba ba. Da tsawa Abba ya katse ta yana faɗin, "Ki rufa min baki munafuka. Kina tunanin idan Safiya za ta ci amana ta akwai matar da zan ƙara yarda da ita a cikin rayuwata ne?" Juyawa ya ga Ummi ya ce, "Safiya, da farko na yi niyyar barin ki, amma kuma ban san menene zai iya faruwa a nan gaba ba. Domin ga dukkan alamu abin da kika aikata bai dame ki ba. Nan gaba za ki iya yin fin haka." Murmushi mai ciwo Ummi ta yi, wai wa ita Abba yake faɗa wannan kalma har yake shaida cewa gaba za ta yi abin da ya fi kisa. Ummi tana ji cikin rayuwarta bata taɓa cin karo da abu mai zafi irin wannan ba. Safiya, ni Abubakar Sadiq na sake ki saki ɗaya. Ayya! Shi ne abin da Umma ta faɗa.
Duk da kasancewa wata irin mugun faɗuwar gaba da ta ji lokacin da ya furta wannan kalma, domin kalmar saki ko yaya take ba ta da daɗi. Ko maƙiyinka ba za ka taɓa so a saka ba, balle kuma kai kanka. Duk zaman rashin daɗin da kuke yi da mutum, har in dai aka furta kalmar saki, sai kun ji babu daɗi. Ƙara tattaro nutsuwar da ta yi ta lalubo magana wacce ta san idan ta faɗe ta, shi kansa wanda ya kalmar sakin sai ya ji babu daɗi. Murmushi mai kyawun gaske ta saka masa wanda bai kai zuciya ba, ta ce, "Thank for giving me reason to move on. Yau Allah ya raba ni da wannan ƙaddararren auren. Safiya, aure na kike kira ƙaddararren aure? Ito, kai naka auren ba ƙaddara ba ne, amma ni kuma nawa auren ƙaddara ne. Kada ka manta, na daɗe cikin ƙunci a gidanka. Na daɗe ina kallon masifu da bala'i kala-kala a wajenka. Duk wani abin da ya faru da ni cikin rayuwata, zan ɗauki hakan akan shi ne ya fi komai zama alkhairi gare ni. Duk muninsa kuwa, na san jarabawa ce. Na ɗauka zan riƙe jarabawa ta hannu bibbiyu. Rayuwata tana cikin kundin ƙaddara. Allah kaɗai ya san abin da ya shirya min a nan gaba. Don haka ba zan yi fushi da hukuncin Allah ba. Yanzu haka zamana da kai babu alkhairi ciki ne. Babu alkhairi ciki ne ko kaɗan. Shi ya sa ya raba zaman domin nema min rayuwar da tafi wannan." Abdul mutum mutum ya dawo tun da ya ji abbansa ya ambaci kalmar saki, shi kenan ta faru ta ƙare. Yanzu shi kenan Abba ya saki ummansa. Lallai shi kam rayuwarsu cike take da ƙaddarori masu yawa. Baby sister ko da sauran yaran banda kuka babu abin da suke. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.